Gaba da jira baya da maza. Kuri ga mai nasara, nasara uban na ƙasa.
Aikawa alher, aikawa alher. Aikawa da ƙarfin Allah Mayamba, magajin Mayamba. Gaba salamun, baya salamun. Gaba suke bani.
In Allah ya yarda. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin na gaba sun na biyu sun fara isowa. Barka da zuwa, barka da zuwa. Masu dawakai da dukkan makaɗa da mawaƙa da musamman.
Zumunci ne ya kawo ni, ni asalin mutumin Azare ne a ƙaramar hukumar Katagum a jihar Bauchi. Amma zumunci ka san ba abin da baya haɗawa. To zumunci ne ya kawo ni wannan biki a fadar mai martaba Sarkin Tangale.
Kamar akwai waɗanda ka sani a nan Billiri ko da zumunci ko yaranta ko kuma aiki haɗa ku a wannan gari na Billiri?
Na je na gaida Uban Doma, malamina ne a primary school daga 1968 zuwa 1969, malamina ne a primary school a Azare.
Na gaida Mr. Bibi Malta, shi malamina ne a Government Secondary School Azare a 1971-1972. Kuma akwai abokin aiki na, pilot yake kamar ni a kamfanin tuka jirgin sama na Nigeria Airways. Mun yi aikin tuka jirgin sama da shi, Mijin Yawa. Ɗan garin nan na Billiri ne. Mun magana da shi, za mu haɗu shi kafin na bar gari.
To, ranka daɗe, mun gode.
Masha Allah.
Sai dai akwai abin da za ka faɗa kuma saboda mutane su daɗa fahimta.
Yau dai shine na farko da na fara zuwa wannan biki a Billiri. Na ji daɗin abin da na gani, kuma da ikon Allah in za a sake wani irin wannan zan mai da shi kamar al'ada. Inda zai kwana 2 kwana 3 bayan sallar layya ko sallar azumi zan zo na halarci wannan daba da aka yi. Na ji daɗin sa sosai.
Za mu yi Allah godiya mai kowa mai komai. Dangantakan da yake tsakanin gidan Buba Yero da Tangale, su wayannan kawunanmu ne, ba mu da kamar su a Gombe State, da su muke gadara, shi ya sa ma na zo, ba don haka ba zan zo ba, saboda alaƙar da ke tsakaninmu da su, suna matsayin kawunanmu ne. Dalilin da ya sa muka zo gun mai martaba Sarkin Tangale, abin da ya kawo mu kenan. Nan gida ne.
To, mai martaba Sarkin Tangale ya yi hawa, wani irin farin ciki za ka iya nuna mana a daidai wannan?
Gaskiya alhamdulillah, mun yi Allah godiya, muna tare da farin ciki, kuma na yi daɗi kamar yadda na zo na gani al'ummar Tangale. Ba abin zan ga al'ummar Tangale sai musu godiya, kuma ba su ce musu ba wa sarkin su goyon baya. In ana so samun ci gaba sai an ba sarki goyon baya, in ba goyon baya ci gaba ba zai ba. Alhamdulillah, mun gode Allah, amma mun ga kamar akwai alamar ci gaba, gashi ina gani zahiri ma ba sai na faɗa ba, ana gani zahiri.
Daga ƙarshe, shawara ga al'umman ƙasar Tangale gaba ɗaya, musamman a zaman lafiya da juna.
Ƙarshe zan gaya wa su al'umman ƙasar Tangale da bi sarkin su sawu da kafa, don sarkin su shine jagora, shine wanda Allah ya tabbatar, abinda Allah ya tabbatar kuma shine mai kyau. Su bi shi kuma sawu da kafa. Da sun bi sawu da kafa, al'ummar Tanga za su ji daɗi, kuma na gani kuma sun gani zahiri ga shafi.
Gode ranka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Muhammadu Ɗanladi Sanusi Mai Yamba. Sarki a jerin sarakuna, ina sarki na biyar kuma sarki na huɗu a.